Sunana Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa, mai magana da yawun ma'aikatan lafiya ta jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda a jiya muka sanar da wata baiwar Allah mai suna Malama Hafsat Yusuf ta haifi 'ya'ya biyar a asibitin ƙwararru na Murtala. A safiyar wannan rana ta Alhamis Allah ya yi wa wannan mata rasuwa, ta bar 'ya'yan nan guda biyar cikin ƙoshin lafiya. Duk yadda likitoci za su yi a ɓangaren su na su ceto rayuwarta, dama tun ajiyar da ta haihu tana ta zubar da jini, wanda dama kowa ya san cewar ba kasafai aka fiye samun irin wannan mace ta haifi 'ya'ya biyar ba, yawanci an fi ganin biyu, uku. To ita biyar ɗin da ta haifa hakan ta sa ta dinga zub da jini tun ajiya, ana ƙoƙarin ƙara mata wani jinin amma still dai jinin yana zuba a jikinta, wanda hakan ya sanadiyar rasuwarta a wannan rana. Muna fatan Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya kyauta namu zuwa. Kamar yadda gwamnati ta faɗa a baya cewa ta ɗauki nauyin kula da lafiyarta da wa'annan jarirai, har yanzu dai gwamnati tana nan akan bakarta, za ta ci gaba da kula da wa'annan yara jarirai da ita mahaifiyar tasu gurin ganin an mata jana'iza da abin da ya kamata na addinin musulunci da ita na dar a yi mata. Muna yi wa 'yan uwanta da mai gidanta Malam Salisu Nafi'u ta'aziyya, Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya gafarta mata, Allah ya kyauta namu.